Ziyad. Da muna ta wa haddathani Yahya an Malik, amma yanzu muka haddathani Ziyad. Mun yi bayani wane ne Ziyad? Na'am.
Ya ɗauke.
Ya ɗauke. Kuma ai kuna jina.
Na.
Ziyad ibn Abdurrahman Shabtun, wanda ake ce ma faqihul Andalus, malamin Andalus, shine farkon wanda ya shigar da Muwatta cikin Andalus. Kafin shi Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ji Muwatta daga Malik, sai da ya ji ta daga wajen Ziyad. Sai Ziyad ya ce masa tunda Malik yana da rai, ka je ka same shi. Sai ya ga gidansa, sai ya same shi, ya je sami isnadul ali. Amma shi Ziyad shine faqihul Andalus, ga ilimi ga wara. Amir ɗin Andalus, Amir ɗin Granada, yake cewa ban taɓa ganin wanda yake ɓoye zuhudu fiye da yadda yake bayyana, yake ɓoye abin da yake ɓoyewa na zuhudu ya fi wanda yake bayyana wa irin Ziyad. Abin da yake ɓoyewa ya fi wanda yake bayyana, wato alamar zuhudu ta bayyana gare shi a zahiri. To wanda aka gani a zahiri, inda an san abin da yake ɓoyewa, ya fi wanda yake bayyana a zahiri. Na na'am.
Wa ma tukfi sudur.
A to ai wancan nazarki ne, wannan kuwa wato fi suduru akbar, wannan na a wancan nazarki ne.
Yadda.
Eh. Na Ziyad ya ce wa haddathani Ziyad ibn Abdurrahman, ya gaya mun hadisi an Malik, daga Malik, an ibn Shihab, daga Malam Musa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yadhhabu li hajati al-insani fi al-buyut. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya domin biyan buƙata irin ta dan adam a cikin gida, a cikin gidaje. Wato yana fita daga wajen itikafinsa domin ya je ya biya bukatarsa a ta dan adam ta larura, ita ce ta shiga banɗaki. Wannan ya nuna cewar aiki ne ɗan ƙanƙani, don haka wannan ba zai kore zaman masallaci ba, tunda itikafi zaman masallaci ake. Idan mutum zai fita, sai fita wadda take ɗan ƙanƙanuwa. To kamar wannan fitar a fita ce wanda yake za a yi ta zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma fita ce wadda take ba ta da alaƙa da masallaci, tunda fitar mai itikafi iri biyu ce. Akwai a shagaltuwar mai itikafi da abin da ba itikafi ba iri biyu ne. Ya shagaltu da abu da yake da waje sai ya fita zai yi shi, kamar shiga banɗaki, kamar fita ya ci abinci, kamar ya fita ya sallar jana'iza. To wannan idan ɗan ƙanƙani ne ko kuma in na larura ne zai yi, amma in ba na larura ba ne, kamar sallar jana'iza ba zai yi. Akwai kuma fita wadda take ba ta da lokaci mu'ayyani, akwai kuma buƙata da take ba ta da wurin da ake yin ta mu'ayyani, shine kamar mutum ya fita a kamar mutum yana zaune a cikin masallaci ya shagaltu da karatun ilimi ɗan ƙanƙani, wannan babu laifi. Ko kuma in ya fita zai shiga banɗaki ya wuce marar lafiya ya gaishe shi, ba ya je inda yake gaishe shi ba. To wannan duk abu ne wanda yake yasir, ba yawa za a iya. Wannan hadisin kaga haka Malik ya kawo shi a nan a mursalan, amma ya gabata gare mu a farkon kitabun i'tikaf mausulan. Ibn Shihab an Urwata an Aisha, daga Urwa daga Aisha. Qala Malik, Imam Malik ya ce la yakhruju al-mu'takifu ma'a janazati abawayhi wala ma'a ghayriha. Mai itikafi baya fita daga wajen itikafinsa tare da jana'izar iyayensa su biyu ko ɗaya daga cikinsu, wala ma a gairiha, wala ma ba kuma ya fita domin tare da jana'izar wani iyayen. Wato ko da iyayen mutum ne suka rasu yana cikin itikafi, ba zai fita ya je jana'izar ba, sai dai ya yanke itikafin, ya yanke itikafin ya je jana'izar. In ya fita itikafin ya ɓaci, dole sai ya rama sauran kwanakin waɗanda bai yi ba. Amma itikafin wannan rana ya ɓaci, sai ya ƙara shi daga farkon rana. To idan na iyaye ne ma, to ina kuma ga wani su amma kuma mun karanta wannan. Na'am.
Gaba.
باب النكاح في الاعتكاف. قال مالك: لا بأس بنكاح المعتكف نكاح الملك.
Na ya ce babun nikahi fil i'tikaf, babin yin aure a cikin itikaf. Wato me hukuncin yin aure a cikin itikafi? Ya dace ya ambaci wannan saboda yana daga cikin abubuwan da suke yana bayyana mana wayannan irin abubuwa ne mai itikafi zai iya yi. Abin da yake da ya yi mana babu ma la ya juzu li'tikafu illa bi, abin da ba itikafi baya haramtuwa sai da shi. To kuma a yanzu kuma zai gaya mana irin, ya faɗi irin abubuwan da mai itikafi zai iya yi daga ciki ya fita don zuwa a buƙatar sa ɗan adam. Sannan daga ciki kuma ga wannan shine yin aure. Na'am.
قال مالك: لا بأس بنكاح المعتكف
Imam Malik ya ce babu laifi ga mai itikafi ya yi aure.
نكاح الملك.
Aure wato ma'anar aure ɗaura aure, nikahal milk. Al-milk, milk shine ai kamar yadda ko Laraba ma suna faɗa an yi ma wani milka, wato shine aka ɗaura auren. Wato babu laifi mai itikafi ya ɗaura aure. Ya wato shine yana cikin itikafi a ce an je an ɗaura aurensa ko a masallacin ko ba a masallacin ba. Na'am.
ما لم يكن المسيس.
Malam yakun masis, matsawar bai zama to saduwa bace, wannan bai halatta ba, bai halatta ya sadu da iyali ba a cikin itikafi. An yi masa sabon aure ya ce to za a tare, sai ya ce ya je gida ya tare sannan ya dawo ya ci gaba da itikafi. A ba zai yi ba, tunda Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku kusanci matan ku, kada ku rumbace su alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Na'am.
والمرأة المعتكفة أيضا.
Mace mai yin itikafi haka ita ma, wato ita ma hukuncin duk ɗaya ne, za a iya ɗaura mata aure a cikin itikafi, amma ba tare ba bai halatta ya zamanto mijinta ya sadu da ita ba.
تنكح نكاح الخطبة.
Za ana yin ana aurenta auren khitba, shine auren da za a nemi aurenta a ɗaura shi.
ما لم يكن المسيس.
Malam yakunil masis, matsawar bai zamanto saduwa ba ce.
ويحرم على المعتكف من أهله بالليل ما يحرم عليه منهن بالنهار.
Ya ce abin da yana haram mai itikafi, yana haramta a gare shi, wato abin da yake na alaƙa da iyalinsa da daddare irin abin da yake haramta a gare shi na iyalinsa da rana. Wato abin da ba zai yi da iyalinsa da rana ba, to ba zai yi da daddare ba. Ma'ana itikafi darensa da ranarsa duk ɗaya ne dangane da alaƙar mutum da iyalinsa. Kamar yadda in mutum yana azumi ba zai kusanci iyalinsa ba da sha'awa da rana, to haka in yana itikafi da rana ɗin ba zai ba, da daddare ma ba zai. Inda da daddare ba an ce uhilla lakum na'am fal'ana bashiruhunna uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum. An halatta muku wato saduwa ya zuwa ga iyalanku a cikin daren azumi. To wannan matsawar ba mai azumi ba, mai itikafi ba. Mai itikafi shi daransa da ranarsa, wato daransa ma azumin nasa dangane da sha'awa har dare. An fahimta? Shi ne Malik ya fitar da wannan kashi. Na
قال يحيى.
Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce, Ziyadu ya ce, Maliku ya ce,
قال زياد. قال مالك. ولا يحل لرجل
baya halatta ga mutum
أن يمس امرأته وهو معتكف.
ya safi matarsa alhali yana itikafi. Ma'anar masu a nan wajen shine aljima, saduwa da matarsa. Bai halatta mai itikafi mutum ya sadu da matarsa ba alhali yana itikafi.
لا يتلذذ منها.
Wala ya talazzatu minha, ko ba kai babu wawu. Yawa. Wala ya talazzatu minha bi qubla, ba zai ji daɗi da ita ba da sumba.
ولا غيرها.
Wala waninta kamar rumbaceceniya.
ولم أسمع أحدا يكره للمعتكف.
Ban ji wani daga cikin malamai ba yana ƙi ga mai itikafi.
ولا للمعتكفة.
Wala ga mai yin ga mace mai itikafi.
أن ينكحها في اعتكاف.
An yanke ha fi itikafi ma an yanke ha ko?
أن ينكحها.
Yanki ha ko ya nuskar wata take? An yanki ha, an yanki ha fi itikafihima, su yi aure a cikin itikafinsu.
ما لم يكن المسيس.
Ma lam yakun almasis, matsawar bai zaman saduwa ba.
فيكره.
A gani a nusar Ibn a nusar Istidhkar ma an yanki ha. Fayukra wa fayukra, wannan ana kinsa alkaraha a nan tana nufin haramci, tunda saduwa, tunda Allah ya hana a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa wani lokaci dole sai ana dikka wajen bin maganganun magabata. Ba komai ne suke fitowa su ce ya haramta. Wani lokaci za su ce karhanci, amma ba suna nufin irin karhanci ba, suna nufin haramci. Yanzu kamar kaga waɗansu irin wannan ne, waɗansu suke cewa ai Malik ya ce da mutane za su ɗauki fata su mai da ita kuɗi tsakaninsu da suke mu'amala da shi, da na ƙi musu, da na karhanta wato yin canji tsakaninsu tare da fifitawa, wato ribar fadl. Da su ce kun gani, riba a cikin kuɗi in ba zinari da azurfa ba wajen Malik makruhi ne. Yanzu Allah wannan da'awar za ta ci. Gashi yanzu Malik yana cewa fa yukra, makruhi ne, yanzu makruhi ne mutum ya sadu da iyalinsa yana cikin itikafi bayan Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ba haramun ba ne wannan? To amma Malik ya ce wa yukra. Saboda haka kaga kenan in Malik ya faɗi magana ya ce karhanci, kada ka ɗauke ta ana karhanci, sai ka tsaya ka duba sauran maganganu, yana buƙatar tawili. Kamar ɗaya daga cikin abin da waɗansu malamai suke faɗa, waɗanda suke cewar wai babu komai, babu riba a cikin kuɗin takarda, babu riba a cikin kuɗin takarda. Duk da yake wannan saɓani ne wanda ke tuna an gama shi, malamai yanzu ba sa waiwayar wannan, ba a wannan magana, an riga an gama, ya zama shi bi ijma. Amma har yanzu waɗansu suna nan suna kawo kamar sabon zance, ba san cewa an riga an gama da wannan ba. Na'am.
ولا يكره للصائم أن ينكح في صيامه.
Ba makaruhi ba ne, wato ba abin hanawa ba ne, ba abin ƙi ba ne ga mai azumi ya yi aure a cikin azuminsa. Wato mutum yana cikin azumi a ɗaura masa aure. Daidai mu yawanci ba a aure cikin azumi saboda kada a yi ganganci. Ba a ɗaura aure, amma ba wai don Allah ya hana ba a cikin shari'a. Daidai yukra a wala yukra, ba a ƙi ba. Wannan alkarahiya amma ce ta zama ba a hana ba ko ba a karhanta ga mai azumi a yi masa aure cikin azuminsa. Na'am.
وفرق بين نكاح المعتكف ونكاح المحرم.
Akwai bambanci, ya ce bambanci tsakanin auren mai itikafi da auren wanda ya harama, al-muhrim, wanda ya ihrami da hajji ko umra.
أن المحرم يأكل.
Cewa shi mai harama da hajji ko umra yana cin abinci, yana shan ruwa, kuma yana kai ma mara lafiya ziyara, ya je dubiyar mara lafiya.
ويشرب. ويعود المريض. ويشهد الجنائز.
Yana halartar jana'iza.
ولا يتطيب.
Kuma baya sanya turare.
والمعتكف
Shi kuma mai itikafi namiji da mai itikafi mace yadda hinani suna shafe jikinsu da mai,
والمعتكفة يدهنان. ويتطيبان.
suna shafa turare.
ويأخذ كل واحد منهما من شعره.
Kowanne daga cikinsa yana cire, yana da wato yana iya cire gashinsa, ya aski ko ya cire gashinsa na al'aurarsa ko na ƙasar hannunsa.
ولا يشهدان الجنائز.
Amma ba sa halartar jana'iza.
ولا يصليان عليها.
Ba sa yin sallar jana'iza akan jana'iza.
ولا يعودان المريض.
Ba sa tafiya su dubiyar mara lafiya.
فأمرهما في النكاح مختلف.
Don haka al'amarinsu a wajen aure daban ne. Wannan shine ana abin da malamai suke ce ma al-furuqul fiqhiyya. Ilimin al-furuq wanda fanni ne na ilimi, ya daga cikin ilimin qawaidul fiqhiyya, ya daga cikin ba usulul fiqh ba ne yawanci, a fanni ne na qawaidul fiqhiyya, al-furuqul fiqhiyya. Al-Qarafi ya rubuta littafin sa al-furuq. Al-furuqul fiqhiyya shine bayyana wato yadda Abubuwa da zahirinsu sun yi kama a sura, amma kuma sun saba a hukunci, to bayyana fuskokin sabanin hukunci. Yanzu kaga wannan auren mai itikafi da auren mai ihrami, kowanne daga cikin su aure ne ko? Saboda haka zahirin za a ga kuma sun yi kama, domin kowanne daga cikin su an sa masa togaciya, wato an sa masa katanga, akwai abubuwan da ba zai ba. Sai dai auren akwai bambanci tsakaninsu. To bayyana fuskokin bambanci shine al-furuqul fiqhiyya, shine al-furuq. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam. Ana wanke bawalin yarinya karama, ana yayyafa ruwa a bawalin yaro namiji. Kaga duk bawali ne, amma kuma sun yi sha bamban a cikin hukunci. To littafai ne guda wanda malamai suka yi su ɗauka kawai alfuruqul fiqhiyya, kowanne a kawo maka abubuwa da guda biyu sun yi kama amma kuma daban ne a cikin hukunci. Abin me fa'idar wannan ilimi? Fa'idarsa don saboda kada ka fada cikin kuskure wajen kiyasi, cewar bai kamata ka yi ka sadar da ɗayan da ɗayan ba, tunda zahirinsu duk ɗaya ne amma kuma sun sha bamban a hukunci. Tunda sun sha bamban a hukunci, ba za ka yi ilhaƙin ɗayan da ɗayan ba, ba za ka ba su hukunci ɗaya ba tunda sun sha bamban. Fanni ne muhimmi, kuma za a ga wato ba wanda yake magana a kansa sai wanda yake ya san furu'a sosai, ya san hukunce-hukunce masu yawa, kuma suna taimakawa wajen fatawa. Sanin su yana taimakawa wajen fatawa da kuma fiqhun nawazil, sababbin abubuwa da suke zuwa. Ka gani idan wani abu sabo ya zo, da me ya kamata ka yi ilhaƙinsa, da wannan ko da wancan, da wanne ya fi kama. Sanin furuqul fiqhiyya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kuma yana daga cikin ilimi wanda yake sun mutu ana ba mu cika karatun su ba, cika karatun su. Yanzu shi littafin alfuruq, akwai wani yaro yana bayan kulliyatul hadith, balarabe ne dan Madina, da ɗauko masa alfuruq na ce ya karanta, da ya iya larabci kuma sosai ma bayan cewar balarabe ne. Da ba shi littafin ya karanta sai ce wallahi shi bai gane komai ba, bai fahimci komai ba a cikin littafin, saboda larabci ne mai ƙarfi na ilimi, uslubi na ilimi. Yana da kyau ɗaliban ilimi a wannan abun ya ɗan sa muku shauƙi akan akwai akan irin wayannan littattafan. To akwai masu sauƙi ma wanda aka kamar littafin al-furuqul fiqhiyya na wane ne mai al-furuqul fiqhiyya a cikin dai littattafan zamani? Akwai yawa gashi nan, Yaqub ibn Abdul Wahhab ibn Yusuf At-Tamimi, Al-Furuq al-Fiqhiyya wal Usuliyya, yana cikin littafin shamila, muqawwamatuha, shurutuha, nash'atuha, tatawwuruha, dirasa nazariya, wasfiyya, tarihiyya. Yana da kyau, littafi ne wanda yake mai sauƙi, za ka iya samu sauƙin karatunsa. Rinka kula, wayannan ilmai ne waɗanda suke wato suna neman mutuwa, saboda haka kula da su yana daga cikin fardu kifaya. Tsayawa a karanta shi yana daga cikin fardu kifaya, saboda in ba a tsaya an karanta su ba za a wayi gari ba wanda ya san su. Akwai ɗan uwanmu wanda ya yi jami'a islamiyya amma yana bayan mu, ajin su ɗaya da su Dr. Sani da Dr. Sharafuddin Badego ɗan goma shu. Ajin risalarsa ta magister ko ta doktora, ina jin yayi ne akan al-furuq al-fiqhiyya.
Ne ishara ga wannan. Wannan farqa ya daga cikin furuqul fiqhiyya. Yace farqun bayna nikahil mu'takif wa nikahil muhrim anna al muhrim, sai ya faɗi wajhul farq. Yawanci kuma littafin al-ashbah wa nadha'ir suna sun ƙunshi al-furuq al-fiqhiyya, kamar al-ashbah wa nadha'ir na Suyuti akwai ɓangaren al-furuq al-fiqhiyya a ciki. Haka wannan al-ashbah wa nadha'ir na Ibn Nujaym a fannin al-Hanafiyya, a fiqhun Hanafiyya. Haka zalika mujallat al-adliya, su wannan daular Uthmaniyya don su kusantar da fiqh sun yi qawani, wato kamar edit na doka na fiqhul mu'amalat, kamar yadda muke so mu yi a mashru'in sarkin Kano da yake so a yi na dokar aure ɗin nan, kamar yadda suka yi al-majallatul adliya. Ba yanzu ne aka fara ba, amma wasu mutane suna ganin wata katuwar bid'a ake nema. Duka malamai sun to ba wani ba ne, sauƙaƙe ilimi. To shi ma a cikin mukaddimar sa yayi sun yi al-furuq al-fiqhiyya. Na'am.
Kalla nan da aka ce mai itikafi ba zai sallar jana'iza ba, ko da yana nan masallaci yana itikafi.
Ai ba a sallar jana'iza a cikin masallaci, sai a waje. Ba zai fita don yin sallar jana'iza ba. Wannan fita da ya zuwa itikafin ba fita ce ta halatta. Shi yasa ai kaga wato masu itikafi da za su zo cikin haraba su ta hira. Wannan itikafin nasu yana da mushkila gaskiya. Cewa fa ake Annabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruj illa li hajati al-insan, baya fita sai buƙata ta ɗan adam, shine zuwa bandaki. To aka yi kiyasin ta ci da sha, cin abinci, saboda in ka ce su itikafi za su ci abinci a masallaci, masallacin ba zai ba, sai su fita waje su ci. To amma ka fita saboda abin nan walha ta yi, ka yi bacci, ka koshi da bacci, ka fita ka ce za ka je ka ɗan shara, ka je ka ɗan sha hantsi, kuma ga ya ɗauki dardumarsa ya je ya shimfiɗa ta a cikin haraba ƙarƙashin bishiya, ya nan zai yi tilawa. Wannan ya saba da tsarin itikafi. Itikafi a waje, ba ma kawai a masallaci ba, a wajen itikafin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zantar waje ne da yake yi ma kansa rumfa, yake ma kansa shamaki, ya kewaye kansa.
Malam, to aka shigo da jana'iza cikin masallaci fa?
A yanka shigo jana'iza cikin masallaci zai iya yi, ai fita ne ba zai yi zuwa gare ta.
Kamar irin a garin su an yi zuwa a Malaysia.
Eh.
A Malaysia cikin masallaci ake shigo da
Eh, galibi.
A masallaci.
Galibi a masallaci suke.
Don a cikin masallaci ne sai fita ne domin wannan ba zai yi ba. Na'am.
وذلك الماضي من السنة.
Kaji Malik ya ce wa zalikal madi min as-sunna, wannan shine abin da ya wuce na sunna.
من نكاح المحرم.
Fi nikahil muhrim, a wajen auren mai ihrami. Da auren mai itikafi.
والمعتكف.
Da auren mai azumi.
والصائم.
Cewar walam asma da ya ce menene? A walam asma ahadan yakrahu lil mu'takif wala lil mu'takifa an yankiha fi itikafihima. Yace wa dhalika al madi, wannan shine abin da ya wuce na sunna. Wato abin da Malik ya samu malamai suna fatawa a kansa yana kiransa sunna. Na wato wannan yana daga cikin nususul amal na amal ahli Madina. Shi yasa ne istidraki na tara nususul amal 138, wannan sai na mai da shi na 139.
Na'am.
Na wasa'im da kuma mai azumi. Na
باب ما جاء في ليلة القدر.
to idan mutum ya aikata, idan mutum ya itikafi yana ɓaci da saba umarnin da aka ce mutum kada ya yi. Idan mutum ya sadu da iyalinsa, itikafinsa ya ɓaci. Haka zalika idan ya ji daɗi da iyalinsa da sumba ko shafa a cikin itikafi, itikafinsa ya ɓaci. A cikin ƙaunin amatu ahlil ilm, ba wanda aka ruwaito dai daga cikin wanda aka ruwaito sun saba game da Ibn Abdul ya kawo Amiru Sha'bi, amma hatta a'immatu tabi'in da balantana kuma a'immatul madahib duk sun tafi akan cewa itikafin sa ya ɓaci, sai ya fara wani itikafi, sai ya fara wani itikafi. Wancan ya riga ya rushe, saboda haka ba zai gini ba a sake, wancan ya riga ya rushe, sai ya fara wani itikafi sabo.
A dangane da shigo itikafi
Itikafi shi ya zo itikafi na ya ganta. Aka ɗaura aure.
Amma yana cikin masallaci an ɗora aure a wani unguwa can.
Eh, aka ɗaura masa aure ko a cikin masallaci ko ba a cikin masallacin ba. A yanzu kai wannan yanzu ne sai ka gani dama ana cewa masallatai da ake barin mata suna itikafi, ana cewa barnar ta fi gyaran yawa. Saboda haka daga zarar an yi sai a ce to ka gani ma ai duk a can suke haɗuwa, har kulla har ɗaura aure ake. Wa ya sani ma ko auren mutu'a suke yi, haka za su yi dan sharri ne kawai. A wannan ake nufi ba. Na'am. Allah ya sauke.
Amin.
باب ما جاء في ليلة القدر.
Babu ma ja'a fi Lailatul Qadr, babun abin da ya zo a cikin Lailatul Qadr. An kira ta Lailatul Qadr saboda girmanta, domin alqadr ma'ana zatul qadr al'azim, ma'abuciyar qadr, wato girma mai girma, ma'abuciyar daraja mai girma. Wa ma qadarullah haqqa qadri, ay wa ma azzamullaha haqqa ta'zimi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama. Saboda Lailatul Qadr ay Lailatul Qadr al'azim, ko kuma Lailatul ta'zim, dare na girmamawa. An kira ta haka saboda girmanta, tunda Allah ya ce khairun min alf shahr. Ko kuma ɗaya ma'ana da aka yasa aka ce mata Lailatul Qadr, al-qadr bi ma'ana ad-dayyiq, wato daren takura, daren da takura. Menene dan wa man qudira alaihi rizquhu, ay wa man dayyiqa alaihi rizquhu, wanda aka takura masa arzikinsa. To Lailatul Qadr daren takura, me yasa aka ce mata daren takura? An ce dare mai girma kuma a kawo takura a ciki, akwai munasaba?
Sai dai yawanci cikin dubunnai shi kaɗai ne.
Na'am.
A cikin dubunnan darare shi kaɗai ne. Ma'ana yana da ƙarancin lokaci.
Yana da ƙarancin lokaci saboda tsawon sa.
A shekara sau ɗaya yake zuwa A shekara sau ɗaya.
An ce salamun hiya ta matla'il fajr. Ai babu takura, salamun hiya ta matla'il fajr tun daga faduwar rana ba.
Ma'ana a shekara
Saboda takura da mutane suke ibada.
Eh?
Takura wajen ibada.
Yawan ta ibada, to ai ba takura ba ce. Su ne suke takura kansu, wata takura ce?
Sauran darare.
Wani ai lokacin ma yake samun inshirahu sadr.
Abin da nake nufi, malam, sauran darare suna da yawa.
Na'am.
Sauran darare suna da yawa, amma shi kaɗai ne.
Shi shi kadai ne, saboda haka ta zama to Lailatul Qadr.
Juma'a tana maimaituwa, kamar Juma'a tana maimaituwa da yawa, amma shi sau ɗaya yake
Shi sau ɗaya ne a shekara, saboda haka takurar rashi. Wannan ba ba an ce masa Lailatul Qadr takurarra ce saboda ƙasa tana takura ga yawan mala'iku da suke saukowa. Saboda yawan mala'iku da suke saukowa, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, hadda mala'ika Jibril. Saboda yawan su da suke sauka, ƙasa tana takura. Yasa aka ce mata Lailatul Qadr, ta takura ga mala'iku da suke sauka duniya. Ma'ana ta uku da yasa aka ce mata Lailatul Qadr, ai Lailatul Taqdir, ranar da ake rubuta kaddara. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a ciki ake rarraba kowane al'amari na hukunci gwani, wato a tsararre. Domin a wannan daren Lailatul Qadr ake rubuta arzikin da za a yi wa mutum da ajali da arzikin da za a sauko a bayan ƙasa da rahama da za a yi, duk a lokacin ake rarraba. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim, yasa aka ce mata Lailatul Qadr. Na'am. To babu abin da ya zo akan wannan dare, wannan dare mai albarka. Na'am.
قال حدثني يحيى قال حدثني زياد.
Ziyad ibn Abdurrahman ya karanta mun hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن يزيد بن عبد الله بن الهاد.
Daga Yazid ibn Abdullah ibn al-Had, ɗaya daga cikin thiqatu tabi'i, wato thiqatu tabi'i shi ma.
عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي.
Daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith Taimi.
عن أبي سلمة.
Al-thiqa ba wannan mai hadisin innamal a'malu binniyat.
عن أبي سلمة بن عبد الرحمن.
Daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, dan wato shi ma wannan yar uwar Aisha, ɗa ne wajen Aisha min ar-rafa'a, kamar yadda muka gani a darasin da ya wuce ko, yar uwar Aisha ta shayar da shi, Ummu Kulthum ta shayar da shi nono.
Na. Eh.
Saboda Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance
يعتكف العشر الوسط من رمضان.
Ya kasance yana yin itikafin goman tsakiya na Ramadan.
فاعتكف
Alwusuq jam'in wusta, na alwusuq.
فاعتكف عاما.
Sai ya itikafi a wata shekara.
حتى إذا كان ليلة 21.
Har sai da daren 21 ya kasance.
وهي الليلة التي يخرج فيها من صبحها.
Ita ce daren da yake fita a cikinta a wayewar garinta.
من اعتكافه.
Min itikafi, daga itikafinsa, wato daga asubatta wadda take ake fuskantar wancan daren. Akwai ɗan sarƙaƙiya a cikin wannan lafzar yadda suka kawo. Wato daga safiyar wadda wannan ranar ita ce take fuskantar daren, wato ranar 20 da safe yake fita. Na'am.
قال: من اعتكف معي
Sai ya ce, wanda duk ya yi itikafi tare da ni,
فليعتكف العشر الأواخر.
to ya yi itikafin goman ƙarshe.
وقد رأيت هذه الليلة.
Hakika na ga wannan daren.
ثم
Yana nufin kun ga wannan allin a ishara ga daren Lailatul Qadr, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi dan neman Lailatul Qadr. Shigarsa itikafi neman Lailatul Qadr ne. Na'am.
ثم أنسيتها.
Sannan aka mantar da ni ita.
وقد رأيتني أسجد من صبحها في ماء وطين.
Hakika na ganni ina yin sujada a wayewar garinta a cikin ruwa da taɓo.
فالتمسوها في العشر الأواخر.
Don haka ku nemi wannan dare mai albarka, ku nemi wannan dare fil ashril awakhir, a goman ƙarshe.
والتمسوها في كل وتر.
Ku neme ta a kowane wuturi.
قال أبو سعيد: وأمطرت السماء
Abu Sa'id ya ce, sai aka yi ruwa a wannan dare, sai aka kwararo ruwa.
تلك الليلة.
A sama a nan albakar.
وكان المسجد على عريش.
Shi masallacin ya kasance a zarga, wato a ganyen dabino, a mai ake cewa?
Zarbar dabino.
Eh?
Zarbar dabino.
Zarba a wannan ba Hausa ba ne. Eh? Tanka, yawa, shi ne Hausa. Kuke Hausa, gani na ɗauko mana wani Hausa malami. Tankar dabino. Shi ne ganyenta. Shi masallacin na tankar dabino.
فوقف المسجد.
Fa waqafa masjid, sai masallacin ya bar kwarara da ruwa.
قال أبو سعيد: فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abu Sa'id ya ce, idanuna sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gane mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama daga sallah.
انصرف. وعلى جبهته وأنفه أثر الماء والطين.
Alhali a goshinsa da hancinsa gurbin ruwa da yumɓu inda ya sujada. Ruwa da taɓo haka a goshin da hancin. Na'am.
من صبح ليلة 21.
Daga wayewar garin daren 21. Wannan duk sai an yi tawili domin a daren 20 ne, daren 21 ya shiga cikin goma ƙarshe. Eh, daren 20 ne. Shi yasa waɗansu su ce Malik, a waɗansu daga cikin ruwa da suka ruwaito hadisin daga Yazid ibn al-Had sun faɗe shi daidai cewa daren 20 ne. To wannan hadisin ya nuna mana ya zo akan Lailatul Qadr da cewar akwai shi kuma a cikin Ramadan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kan cewar, ya nuna kan cewa a farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ta cikin Ramadan ko a cikin Ramadan kowanne daga cikin dararen, dan gashi ya neme ta a cikin goma tsakiya. Amma daga lokacin ya ce an nuna min daren amma an manta da ni, ce ku neme ta a goman ƙarshe. Wannan ya taƙaice ta a cikin goman ƙarshe, kuma ya sake taƙaice ta a cikin wuturi, a cikin wuturi. Kuma wannan hadisin ya nuna mana cewar Allah Maɗaukakin sarki yana mantar da annabinsa abin da ya so ya mantar da shi. Sannan ƙuri'uka falatan sa illa ma sha Allah. Tun daga shi ce thumma unsituha, aka mantar da ni. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tabbatar an mantar da shi da Lailatul Qadr. Saboda haka duk wanda zai ce ya santa a ayyane ita ce yanke, to kaga Magana akan maganarsa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ina zai sani in ba ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam? To shi kansa ya ce an fitar da shi. Kuma wannan ya nuna mana cewar a tana da na'am, tana goman ƙarshe kuma a cikin witr. Sannan ya nuna mana cewa tana da alamomi. Alamar da aka nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a daren za a yi ruwa kuma har yayi sujada a cikin ruwa ɗin saboda jikewar masallacin da zai. Kuma wannan ya nuna mana a cewar daren Lailatul Qadr a wannan shekarar daren 21. Na'am, shine wannan din ba ka gani? A min as-subhi lailatul 21, min subhi lailatul 21, daga wayewar garin daren 21. Ka gani shine wancan hadisi, dole a yi tawilin farkon hadisin inda yake cewa hiya lailatul lati yakhruju min subhiha min itikafi. Tunda wancan ya nuna kamar daren 21 din ne yake fita, alhali ko yana fita ne a daren 20. Da ya mafarki aka nuna masa cewar gashi, domin a ɗaya hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya ce masa abin da kake nema yana gabanka, yana gabanka. Eh, to kun ga wannan ya nuna mana cewa an yi daren Lailatul Qadr a daren 21, ko? Wanda yake nuna kan cewar daren Lailatul Qadr ba a dare ne guda ɗaya ba, jujjuyawa take. Tunda Abdullahi ibn Unais, kamar yadda za mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya rinka zuwa daren 23. Da ya tambaye shi, ya ce shi yana daga nesa daga Madina, yaushe zai rinka zuwa daren Lailatul Qadr? Ya ce ya rinka zuwa daren 23. Kaga ya nuna daren 23 shi ne daren Lailatul Qadr. A wato in dai zai rinka zuwa to zai dace da daren Lailatul Qadr ko da sau ɗaya ne. Kuma abin nan a hadisin Ubay ibn Ka'ab ya ce daren 27. Haka zalika hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, layali as-saffawat, ya tabbatar da cewa, saboda kaga ya tabbata an yi Lailatul Qadr daren 21, 24, 27. Bal sauran hadisan ma dai duk akwai ishara akan sauran daren, wanda yake nuna cewa jujjuyawa ba dare ne guda ɗaya ba wanda baya canzawa, kamar yadda wadansu suka tafi a haka. Domin yanzu sun ɗauka inda ake daren 27 shi kenan. A daren 27 ma aka yi kiransa daren Lailatul Qadr kawai, kaulan wahid. Duk da yake kauli ne na waɗansu malamai, shine kaulin Imam Ahmad. Mazhabar Imam Ahmad daren 27 shine daren Lailatul Qadr. To sannan kuma wannan hadisin ya nuna irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki na tawadu, kaskantar da kai. Yanda yake bai sanya shimfiɗa ta hana shi, wato ta hana yunƙu da ruwa ya jika goshinsa da hancinsa. Goshinsa mai alfarma da hancinsa mai alfarma. Ba abin da ya fi alfarma a jikin mutum irin goshinsa. Ko ba haka ba? Yasa Hausawa sun in aka dungure maka kai an yi matuƙar raini kenan. Saboda goshi ya fi ko'ina alfarma. Amma ka sa shi a ƙasa, kuma ya sa shi ma a cikin caɓi, ruwa da taɓo. Yana nuna tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaskantar da kansa ga Allah, wanda haka mumini ya kamata ya zamanto wajen khudu'i, wajen ibada. Amma mu sai kaga idan mutum yana yin sallah, idan ya sa hannunsa a ƙasa, in ya taso sai yayi wani haka tukuna, yayi tafi ya karkaɗe ƙasar, sannan wai dan kada wai haka ɗin da zai yi kada ya ɓata jikinsa, sai ya karkaɗe. Wannan karkaɗe wanda zai, an ya kusa sallar ba ta ɓaci ba. Ba aiki ba ne a cikin sallah, yana daga cikin jinsin ayyukan sallah? Ba daga cikin jinsin ayyukan sallah. Kuma sannan ya yi tafi. Aikin sallah ma da yake yayi abin da ba mushrikai suke yi, illa muka'an wa tasdiya. Al-muka'a shine tafi. Kaga haka suke yi. Ko ba kula wani mutane, wani lokaci reflex ne yake sa mutane saboda sun saba. To saboda haka mutum sai ya koya ma kansa aka san wannan reflex. Dan mutum ya saba in ya taba kasa ko ya taba kazanta, in yana musamman yana sanye da kaya na tsafta, tsafta tana da kyau, sai ya karkaɗe hannunsa. To a cikin sallah kada ke. A cikin sallah kada ke. Kamar yadda jikinka yake, goshinka da hancinka yake yi, to ƙyale jikin, ƙyale rigar kamata. Ita ma.
Ta yi kamar yadda suke faɗuwa su yi alin din, ita ma ta faɗi ta yi sallah, ta yi sujada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan tawadu da kankantar da kai da kuma irin halin da masallacin sa yake ciki, tare da cewar inda wannan abun, inda ƙawata masallaci wani abu ne da Allah ya ƙawata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Sannan wannan ya nuna gaskata cewa mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Gashi yayi mafarki kuma ya tabbata kamar yadda ya faɗa ya nuna. Abu Sa'id al-Khudri ya ce na gan shi a wannan dare. Na'am.
Za a iya fahimtar cewa kenan a hadisin ana fita daga asuba ne sanda ake
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yake da asuba din yake shiga, da asuba yake shiga a lokacin a cikin ashrul wusul ba, amma wajen ashrul awakhir, in mutum ya ce zai itikafin ashrul awakhir, da yamma ne yake karewa, domin da faduwar da fitowar alfijir ne Ramadan yake karewa. Amma ashrul wusul suna karewa ne da in layali ne, in darare ne ya yi itikafin ara darare 10 na tsakiya, to ranar 20 lokacin zai fita. In ku ya ce zai itikafin dare 10 da ranar su, to sai rana ta faɗi. Na'am.
قال وحدثني زياد
Na'am. Ya ce kuma Ziyad ya karanta mun hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham dan Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان.
ku yi karda don daren Lailatul Qadr a cikin darare 10 na ƙarshe na Ramadan. Al'ashir kun ga sifa ne na dare, inda na rana ne zai ce al'ashara ko thalathatun bitta'i qul lil ashara fi addi ma ahaduhu mudhakkara fi didd jarrid ko fi didd jarrid. Aha, fi didd jarrid ne ya ce cikon baitin. Idan za ka yi kirgen muzakkar sai ka ce talatatu, sai ka ce asharatu ayyam. Fi diddi jarrid, idan mace ne jarrid sai ka cire ta ka ce ashru layali, tunda layali laila mace ce, nahar namiji ne a larabci. Nahar rana ko yini namiji ne a larabci, dare mace ne. To sai to kaga ya ce fil ashril awakhir, ay fil layali ashril awakhir, darare 10 na ƙarshe na Ramadan. Na'am. Wannan hadisin haka ya zo mursalan, amma hadisin ya zo mausul da ambaton Aisha radiyallahu anha. Na'am.
قال وحدثني زياد.
Kuma ya ce Ziyad ya karanta mu.
عن عبد الله بن عن مالك.
An Malik, daga Malik.
عن عبد الله بن دينار.
Daga Abdullahi ibn Dinar.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تحروا ليلة القدر في السبع الأواخر.
ku yi kardadan daren Lailatul Qadr a kwana bakwai na ƙarshe, a dare bakwai na ƙarshe. Wannan an ce an fassara shi akan cewa a wannan shekarar, a lokacin da ya faɗa lokacin kwana 3 sun wuce. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato an fi ƙauna a cikin goman ƙarshen ma ya zamanto a bakwai na ƙarshe. Shi yasa yake cewa idan aka yi rinjaye a kan ga ɗayan, fala yughallabanna fi sab'il bawaqi, kada ya kuskura a ƙyale shi a yi masa rinjaye a kan bakwai na ƙarshe. Wato an fi ƙauna a bakwai na ƙarshe, shine daga 23 zuwa ƙarshen wata. Na'am.
قال وحدثني زياد.
Kuma Ziyadi ya karanta mun hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن أبي النضر.
Daga Abin Nadr.
مولى عمر بن عبيد الله.
Salim ibn Umayya kenan, maula Umar ibn Ubaidillah al-Qurashi at-Taymi.
أن عبد الله بن أنيس.
Cewa Abdullahi ibn Unais al-Juhani, Abu Yahya al-Madani, haliful Ansar, ya Aqaba da yaƙin Uhud. Wa mata bi Sham sanata 40 wa 50. Na'am.
قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah,
يا رسول الله، إني رجل شاسع الدار،
ni mutum ne gidana mai nisa.
فمرني ليلة أنزل لها.
To ka umarce ni da wata dare, da wani dare wanda zan rinka shigowa domin ta, domin daren, wato domin daren Lailatul Qadr kenan.
فقال له فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa,
ينزل ليلة 23 من رمضان.
ka sauko daren 23 na Ramadan. Saboda haka yana barin gidansa, shi yasa ma mutanen Madina suke ce mata Lailatu Abdullahi ibn Unais. Haka mutanen Madina suke ce mata daren 23, daren Abdullahi ibn Unais. Wato ya rayar da wannan sunnar wajen lizimtarta har aka san shi da ita, har mutanen Madina suka zo suna faɗa masa wannan daren. Don haka zai zo kamar yadda fakanar Juhani yumsi tilkan laila, yani lailata 23 fil masjid, fala yakhruju minhu hatta yusbih. In ya shiga tun yamma ba zai fito ba sai gari ya waye. Wala yashhadu shay'an min Ramadan qablaha wala ba'daha wala yawm al-fitr. Ba wani Ramadan, ba wata rana ta Ramadan da za ta kawo shi Madina kafin ta ko bayan ta, wala ranar sallah ba. Daren wannan kawai zai zo ya yi sai ya koma. Yana da nisa, domin yana zaune ne a badiyarsa, a cikin dajin. Mutumin da yake irin wanda suke zaune a cikin, kamar mutum ya je gidan gona ya zauna a cikin can ƙauye nesa da gari, shi kaɗai.
Wanda Abu Dhar, wanda Abu Dhar ne.
A Abu Dhar ai shi ya bar ma Madina ne ma gaba ɗaya. Wannan dai kamar mutum ya je nesa, ya je cikin badiya, kamar da yadda yanzu mutum a ce ya je cikin, yana da gona a can nesa, kamar misali a ce can wajen Tiga, can yake da gonarsa da awakinsa, baya buƙatar kowa, baya zuwa wajen kowa, ya sha madararsa, ya noma abincinsa. Na'am.
قال وحدثني زياد عن مالك عن حميد الطويل.
Na'am, to wannan kun ga fa'idar sanin wannan hadisin na farko shine kwaɗayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kan alfarma, kan aiki da kan neman alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su. Yadda shi Abdullahi ibn Unais yayi wannan kwaɗayi a kada ba zai iya tasowa ya dawo Madina ba, amma kuma zai iya zuwa Madina ba, domin zai bar iyalinsa kuma zai bar harkokinsa. So wannan daren ne shine kawai yake zuwa. Kuma wannan shine kun ga alama ce ta wato jam'i tsakanin maslaha guda biyu, bai tozarta iyali ba, bai kuma da salwantar da fa'ida ba. Kuma wannan ya nuna mana kan cewa daga cikin dararen da ake ƙauna a Lailatul Qadr, daren 23. Daren 23, wanne ne daren 23?
Ranar 22 da daddare.
Rana 22 da daddare. Yawa, dan kar ku je ku rikita lissafi. Na'am.
قال وحدثني زياد
Na'am, Ziyad ya karanta mun daga Malik, daga Humayd ibn Abi Humayd al-Tawil.
عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك
Wato shi abin da ake ce masa al-Tawil, gajere ne amma hannayensa dogaye.
To.
Na daga Anas ibn Malik
أنه قال:
ya ce cewa ya ce
خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajenmu a cikin watan Ramadan, sai ya ce,
في رمضان فقال: إني أريت هذه الليلة في رمضان
hakika ni an nuna mun wannan dare na Ramadan, wato an nuna masa yaushe ne a cikin mafarki,
حتى تلاحى رجلان
har sai da mutane guda biyu suka yi jayayya, suka yi musu, suka yi rigima, sai aka ɗauke sanin wannan.
فرفعت، فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة.
To ku neme ta a daren tara da bakwai da daren biyar da biyar, wato a daren attasi'a, dare da wato tara da suke sura shi daren 21, asabi'a daren 23, alhamisa daren 25. To kun ga wannan ya nuna mana irin cewa hakika Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ɗauke mantar da shi, ya ɗauke shi. Kuma menene dalilin ɗaukewar rigima? Wanda ya nuna mana irin masifa da bala'i da ke cikin musulmi suna da Zai zo ya sanar da musulmi, sai ya ga mutane biyu suna ta musu, suna jayayya tsakaninsu. Wannan abin shi ne ya zo musu. Saboda haka wanda yake nuna cewa irin wannan in ya faru zai iya cutar da ba kawai mutum ba, hatta al'umma gabaki ɗaya. Don haka sun cutar da al'umma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'allahu la'allaha khair, la'allahu yakunu khair. Ina ƙauna ya zama to alkhairi. Alkhairin shine ya zama to cewa dararen da baki ɗaya an raya su. Dararen da baki ɗaya an raya su cikin ibada. Na'am. Amma dai wannan ya nuna mana ashu'um, rashin albarka da rashin alkhairi da ke cikin jayayya da musu. Ai mu karasa wannan ba.
Mm.
Wannan ba ma sa ba kwa sawa a Sunna TV, mu ci gaba, ba sai mun yi, ba sai mun bi wannan ka'idar ba ko?
Wataran ana fata a saka.
Na'am.
قال وحدثني زياد
Kuma ya ce kuma Ziyadi ya karanta mun daga Malik.
عن مالك أن رجالا من أصحاب رسول الله صلى الله
A'a, ina an Nafi? Baka ce an Nafi ba.
Mm.
An Nafi.
An Malikin an Nafi, daga Malik daga Nafi.
An Ibn Umar.
Daga Ibn Umar, na'am.
أن رجالا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa waɗansu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
أروا ليلة القدر في المنام
an nuna musu daren Lailatul Qadr a cikin mafarki
في السبع الأواخر.
a cikin darare bakwai na ƙarshe.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إني أرى رؤياكم
ni haƙiƙa na ga mafarkanku, wato mafarkanku
قد تواضعت في السبع الأواخر،
duk sun dace a cikin darare bakwai na ƙarshe.
فمن كان متحريها
Duk wanda yake kardadan wato yake neman sanin yaushe ce, yake neman ta,
فليتحرها في السبع الأواخر.
to ya neme ta a darare 10 na ƙarshe, a darare bakwai na ƙarshe. Na'am. Wa haddathani.
قال وحدثني زياد
Kuma Ziyadi ya karanta mun daga Malik
عن مالك أنه سمع من يثق به من أهل العلم
cewa ya ji wani wanda ya amince masa daga ma'abuta ilimi yana cewa
يقول: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
lallai haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
أري أعمار الناس
an nuna masa shekarun mutane gabaninsa ko kuma abin da Allah ya so daga wannan, daga wato mutane da suka gabace shi.
قبله أو ما شاء الله من ذلك، فكأنه تقاصر أعمار أمته
To kamar dai ya ga ƙarancin shekarun 'yan al'ummarsa,
ألا يبلغوا من العمل مثل الذي
ya zamanto ba su cimma irin abin da waɗanda suka gabace su suka cin musu ba na daga aiki
بلغ غيره في طول العمر.
a cikin tsawon shekara.
فأعطاه الله ليلة القدر خير من ألف شهر.
Sai Allah ya bashi Lailatul Qadr wadda ta fi alkhairi da alf shahr, da dare 10 da wata 10. Wannan hadisin balag ne, kuma yana daga cikin balagat ɗin da Ibn Abdul Barr bai samu musu isnadi ba, sai Ibn Salah ne ya sami da ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu na Muwatta wanda Ibn Abdul Barr ya sadar da isnadin su illa su waɗannan guda huɗu, wanda ɗaya daga cikin su Ibn Salah ya fitar da su a cikin wata risala tasa, sai dai ba hadisi ne munkar ba. Shi yasa yake cewa hadha, Ibn Abdul Barr ya ce hadha ahadul ahadith al-arba allati la tujad fi ghairi al-Muwatta, la musnadan wala mursala.
Mm.
Wannan shi ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu da ba a samu sai a cikin Muwatta, ko da isnadi musnadi ko da riwaya mursala. Wannan shi ne ƙarshen babin ko? Akwai ɗaya? Na'am.
قال وحدثني زياد
Kuma Ziyadi ya karanta mun hadisi daga Malik cewa riwaya ta riske shi
عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب كان يقول:
cewa Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana cewa duk wanda ya halarci sallar isha a cikin daren Lailatul Qadr, to wannan ya samu rabonsa na daren Lailatul Qadr.
من شهد العشاء من ليلة القدر فقد أخذ بحظه منها.
Ko sallar isha kai a masallaci daren Lailatul Qadr a cikin jami'i, ka samu rabonka. To amma a cikin duk kai sallar isha kai ka samu, ba ka samu sauran ba, ka yi rashi da yawa, amma dai ka samu rabonka. Na'am, wannan faɗaitarwa ne akan muhimmancin sallar isha, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar isha a cikin jama'a za a rubuta masa ya yi tsayuwar rabin dare ko? To da ka gani sallar isha cikin jama'a ya raya rabin daren Lailatul Qadr, ya samu rabonsa. Allah ya ba mu dacewa. Na'am. Allahu akbar. Mun so a ce wannan Tun kafin Ramadan ya kamata a ce mun karanta wannan babi, amma sai yanzu Allah ya sa muka kare.